Ya Allah, a dan Ismul A'azam. Ya Allah, ga Nasiru nan. Kama mai ya zama na daban.
Alhamdulillahi, a nan ina ganin wakilin ɗaya daga cikin waɗanda aka kwaki da wannan ƙungiya, marigayi Muktar Halifa kenan, Allah shi gafarta mishi, wanda ƙanin shi ya wakilta a wannan bagire. Your Excellency, wakiliyar mai girma Hajiya Nasare mai babban ɗaki, muna shaida miki cewa muna maraba da marhabin dangane da irin mutuntawar da kuka yi muna na zowa buɗe wannan ofis na MADA, ƙungiyar Makera Gandu Development Association kenan a turance. Kuma muna murna da zuwan ku, muna ƙara godiya bisa ga irin taimakawa da kuke muna dangane da wannan ƙungiya. Mai girma wakiliyar matar gwamnan jihar Kebbi, muna shaida miki cewa wayannan mutane da kika ga fuskokinsu a nan zaune, irin su Honorable Commissioner, Ministry of Finance, Permanent Secretary Aliyu Labaran, Permanent Secretary Dahiru, suna ɗaya daga cikin waɗanda an riƙe da wannan ƙungiya, suke taimakon muna, suka yaye ta har matan mai girma gwamna mai babban ɗaki ta zo ta yi kangarankan ga wannan ƙungiya, ta nuna uwa ce kuma mabaɗa nono, ta karɓi wannan ƙungiya ƙarƙashin jagorancin marigayi Halifa Muktar, yayanta kenan, Allah shi gafarta mishi. Muna shaida miki cewa wannan ƙungiya ko da ma ba yanzu aka ƙirƙiro ta ba. Wannan ƙungiya ta daɗe da ƙirƙirowa shekarun da sun ka gabata da dama, akalla muna iya cewa ta kai wajen shekara 20. Allah ya kaddarci wannan ƙungiya tana ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, don shi ke ba wannan ƙungiya tallafi. Allah ya kaddarci suna cikin ayyukan alheri har aka ɗan dakatar da wannan ƙungiya, waɗanda shugabanninta suna nan kamar yadda muka faɗa, Alhaji Abakar Cika yana ciki. Ya kasance mai girma gwamna shi ke ba wannan ƙungiya kuɗi domin ayyukan alheri. Ya sashe gototi, kwashe shara, gyaran makarantun ne, tallafa ma marayu, tallafa ma tsaki, tallafa ma almajirai, ba su abinci na cisuwa, gyara musu wurin kwanci da gyara kuma inda suke karatu. Allah ya kaddarci aka yi ƙasa da gwiwa, inda Allah ya albarkaci cikin kuɗin da mai girma gwamna ke basuwa, ko da wannan ƙungiya ta yi ƙasa da gwiwa, akwai kingin waɗannan kuɗi aje. Kuɗin nan sun kai wajen aƙalla shekara 5 ko 6 suna aje ƙarƙashin jagorancin shugabannin. Allah ya kaddarci aka yi tunani, da yake an yi ƙasa da gwiwa, aka ɗauki waɗannan kuɗi da mai girma gwamna ya bayar, aka sa su cikin aikin masallacin Makera Gandu, babban masallacin Juma'a. Nan ne aka yi amfani da waɗannan kuɗi. Daga baya, baya ga shigowa ta cikin wannan masarauta, muka yi tunanin yaya za a yi mu farfado da wannan ƙungiya. Muka samu waɗannan matasa masu tunani, masu albarka, muka yi zama da su, muka gaya musu duka bagiran da annan, suka ɗoka daga nan suka ci gaba da consulting na sauran uwayenmu irin su Abakar Kane da cijawa dai ga sunan da yawa, inda muka koma farfado da wannan ƙungiya, kuma muka sanar da Her Excellency mai babban ɗaki ga halin da ake ciki, tattara kai ta ɗoka, ko da ma ƙungiyar tasu ce, mai gidanta shi ke kula da ita. Mun kuma shaida mata cewa akwai waɗanda an nan tsaye ga wannan ƙungiya baya ga farfaɗo ta da muka yi, kamar waɗannan bayan Allah da muka lisa ba. Wannan ƙungiya ta ci gaba da aikinta saboda Allah, kuma mun samu tallafi mai ɗimbin yawa ga Her Excellency mai babban ɗaki, inda aka ciyar da mutane sama da wanda ta an ciyar da mutane da yawa, an ba su sutura, an ba su kuɗi, baya ga marayu da marasa galihu, har da malamai da limammai, su ma an ba su suturar sallah da makamantansu. Daga ƙarshe muna ƙara godiya, Allah ya saka muku da alheri. Muna ƙara kira da shugabannin da annan wurin ga bisa ga albarkar da Allah ya wa wannan masarauta ta Maƙerar Gandu, ya ba mu mutane masu albarka.
Masu kishi, masu son addini, masu taimakon bayin Allah, suka koyi irin wannan tafiya ta mai girma gwamnan jihar Kebbi da matar shi. Allah Ubangiji ya saka musu da alheri, Allah Ubangiji ya ƙara ƙarfafa musu.
Matasan da muke tare da su, 'yan ƙungiyar Mada da suka yi tsaye-tsayin daka, suka cire kwaɗayi da kuma son kai, ganin cewa duk abin da an ka samu an yi utilize ne domin ci gaban al'umman Maƙerar Gandu. Wannan mun samu ƙarfafa gudunmuwa hannun ainihin His Excellency Gwamna Nasiru Idris Ƙauran Gwandu, Governor of Kebbi State, da kuma ainihin shi Director, abin, Commissioner of Finance, wanda koyaushe Alhaji Abubakar Cika, wanda koyaushe shirye yake kuma yakan ba mu gudunmuwa a duk lokacin da muka buƙata, saboda an ce wannan tafiyar ta marayu ce da marasa galihu. Muna muku addu'a, Allah ya saka muku da alheri. Alhaji Ɗahiru Zaki yana cikin waɗanda suke ba da gudunmuwa tare da ainihin Alhaji Aliyu Labaran. Muna godiya ƙwarai, kuma mutanen Maƙerar Gandu marayu suna godiya matuƙa bisa ga wannan ƙoƙari da kuke aiwatarwa. Wannan taimakon da ake basuwa, alhaƙiƙa wani abu ne wanda ya kamata a ce mun yi tsaye mun gabatar sai domin muna haɗe da mutane waɗanda an marasa galihu kuma marayu waɗanda ba su da masu taimakonsu. So idan har za mu ɗauki nauyin kulawa da su da taimaka musu ta ganin cewa su ma bukatunsu sun biya, alhaƙiƙa za mu samu lada, kamar yadda ainihin shi mai gabatarwa ya ambata cewa zai kasance ya zama sadaqatul jariya, wadda ko da bayan mun iske Maɗaukakin Sarki Allah mahaliccinmu, za mu samu sakamako mai gudana. Ubangiji Allah ya saka da alheri. Kada in ja mu da tsawo, da yake lokaci ya tafi, ya kamata in tsaya daga nan, amma ina godiya ga dukkan al'ummar da suka samu halartar wannan taro namu. Ubangiji Allah ya saka muku da alheri. Na gode ƙwarai.
Wani wanda ya zarce saura, Nasir ashe gwamnan mu ma na Mada ne. To ku ɗaga hannu dan Allah sai ku ce amin. Al-Azizu Allah kare Nasiru Ƙaura. Allahu Allah, As-Sama'u Allah, As-Sami'u Allah, Al-Ganiyu Allah, Al-Maliku ya Allah.
A haka kuma ita wannan ƙungiya mai albarka, cikin wannan azumi da ya wuce, ta samu ciyarwa na wajen mutum 200 kowace rana. Kowace rana mun yi zagaye cikin Maƙerar Gandu, mun yi ciyarwa na wajen mutum 200 kowace rana har kwana 29. A wannan ƙungiya kuma mai albarka ta dibi cewa tun da ƙungiyar tallafi ta mai taimakawa mutane. Allah jama'a saurara, waɗanda a wurin nan kusa ga manya su ɗan saurara. Muna so su ji abin da mun kai, waɗanda a kusa ga manyan nan, don Allah ɗan saurara. A wannan ƙungiya kuma ta dibi cewa sallah ta ƙaraso, ya kamata a taimaka ma waɗanda ba su da tufafi saboda yanayi da ake ciki. Wannan ƙungiya ta yi ƙoƙarin yi ma marayu da limammai da marasa ƙarfi cikin wannan ƙungiya, cikin wannan shiya ta Maƙerar Gandu, wajen mutum 500 aka yi musu tuwahin sallah. Ba wai ta tsaya nan ba, ita wannan ƙungiya ta ce to kowa an ka ba yadi, an ka ba atamfa, ga 5,000 kuma na ɗinki. A wannan ƙungiya ba ta tsaya nan ba, ta dibi cewa ga damana ta yo kusa, ya kamata a yashe magudanar ruwa. Wannan ƙungiya mai albarka abin da ta fara yi, ta ga cewa gara ta yi heshin magani sannan ta biyo da yashe mu. Haka kuma abin da ya tabbata kenan, mun yi heshi kowane magudana ta ruwa cikin wannan shiya tamu, mun yi heshi kuma mun kwashe abin ga magudanar ruwa. A wannan ƙungiya ba ta tsaya nan ba, ta dibi cewa ya kamata a taimaka ma harkar sashen ilimi. Ƙungiya mai albarka ta sai form, sannan kuma ta ba da training wajen yara mutum 200 wanda za su rubuta JAMB. Wannan ƙungiya ta ɗauki wannan nauyi, ta ba su wannan aiki. Haka kuma wannan ƙungiya karo na biyu ta dibi cewa akwai wasu borehole da ba mu taɓa ba. Wannan ƙungiya mai albarka ta yi ƙoƙarin dibin cewa waɗanne borehole na ka buƙatar gyara, kuma haka mun ka samu wajen borehole ƙwara bakwai, mun kai ƙoƙari mun ka gyara su. Duk abin da borehole ka buƙata mun sa, har Ta kai ga submersible ma mun canza. A waɗannan ayyuka, jama'a, mun samu aiwatar da su bisa ga tallafi da kuma taimako na manyanmu. Wallahi ba mu mantawa, dole na sai mu ambaci wasu mutane da sun ka taimaka mana mun kai aiwatar da waɗannan ayyuka. Na farko dai, babu za a yi mu manta da His Excellency gwamnan jiha, yana ɗaya daga cikin wanda ya ba da tallafi an gudanar da waɗannan ayyuka da muka ambata. Haka kuma Her Excellency ita ma, kamar yadda garkuwa ya ambata, ita ma ta ce unguwarta ta ba shiwa a barta baya, ita ma ta samu abin da ta basuwa muka gudanar da waɗannan ayyuka. Allah ya saka mata da alheri. A jama'a, ubanmu sannan kuma uban ƙungiya, ɗaya daga cikin uwayen ƙungiya, Honorable Commissioner of Finance, duk lokacin da muka kai mai koke na abin da za mu yi nan gaba, wallahi Alhaji Abubakar Cika shina ƙoƙari ga cewa ya share muna hawayenmu. Duk lokacin da muka ce za mu yi abu kaza, ina cewa a to ai gida ne na Maƙerar Gandu, gida ne ta, wallahi sai ya ga cewa nan take ce ina account ɗinku, sai dai ya zuba kuɗi mu taimaka aiwatar da ayyukan. Alhaji Abubakar Cika, Allah ya saka maka da alheri, Allah ya ƙaro ma sirri, Allah ya ƙaro ma sirri. Akwai wani bawan Allah wanda ina so in tabbatar muku tsakani da Allah asuli ne ba ɗan Maƙerar Gandu na ba, amma ya dibi cewa duk inda yake aiki na taimakawa al'umma, dole na ya sa hannu ne ga aiki na taimakawa al'umma. Alhaji Aliyu Labaran wallahi ya zama kamar ɗan Maƙerar Gandu, don duk lokacin da Mada ta kai mai koke, nan take yake ɗaukar abin da a cikin aljihu ne, wallahi ba su wake a ta yi. Alhaji Aliyu Labaran, Allah ya saka maka da alheri. Haka kuma shi abokin aikinsa Ɗahiru Zaki, shi ma yana taimakawa sosai, shi ma duk lokacin da aka kai koke. So akwai mutane da dama wanda lokaci bai ba mu dama mu ambace su. Allah Ubangiji ya saka waɗannan albarka. A sannan ba wai Mada ɗaya ba, kwamishinan kuɗi akwai lokacin da ya bi kowane gida gida da dubu goma goma. Wallahi ya sanya mu kowane gida Maƙerar Gandu, ya ba su a kowane gida, ba wai kowane gida, cikin gida ana sa mutum uku ya samu dubu goma goma. Wannan tabbaci na, ina cikin kwamitin da muka raba wannan dubu goma goma. Allah Ubangiji ya saka mashi da alheri. Ya nuna kishi ga Maƙerar Gandu, ya nuna cewa duk lokacin da lalurar Maƙerar Gandu ta shi shirye yake. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya karo masu. Assalamu alaikum. Ina sunan ƙungiya, akwai abin da muka son za mu mayar da yara da sun ka bar makaranta. Akwai yara da dama da sun kasa komawa makaranta. Insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun mayar da su. Yana ɗaya daga cikin ƙudurin wannan ƙungiya tamu. Haka kuma za a ƙara sa marayu makarantun ne. Mun gano cewa yaran da mun ka kai marayu makarantun ne gaskiya ba su isa ba. Akwai wasu yara har yanzu marayu waɗanda ba su shiga makaranta ba. To Allah za mu yi ƙoƙari mu ga cewa da ikon Allah mun mai da su makaranta marayu. Haka kuma za mu yi ƙoƙari duk Maƙerar Gandu muna son mu zagaye mu san mi yawan gidajen Maƙerar Gandu, sannan kuma mu san yawan jama'a Maƙerar Gandu baki ɗaya, cikin ƙudurin mu kenan insha Allah. A haka kuma akwai dashen itace. Insha Allah wannan ƙungiya za ta ɗauki nauyin, saboda titin da an kai muna, gaskiya muna da itace tsari Maƙerar Gandu duk birnin Kebbi ba a yi ba, amma akan titin da an kai muna yana daga cikin abin da ci gaba, kuma mun gode ma shugabanni, amma itacen gaskiya yanzu babu su. Wannan ƙungiya ta ɗauki nauyin, Allah ya so cikin ƙudurrukanta za ta yi dashen itace layi layi, muga cewa mun samu inuwa. Allah ya saka mu zahiri. Akwai kuma tsaftace muhalli tare da samun wurin zuba shara. Wato shi wannan aiki da aka yi na ci gaba, akwai wuraren da muka zuba shara. To yanzu gaskiya ba mu da wuraren nan. To insha Allah wannan ƙungiya tana cikin ƙudurinta ta ga cewa ta samu ina na za mu kama zuba sharan mu, duk inda aka yi da shara ina za mu zuba shara. Akwai kuma koyar da sana'o'i na hannu ga mutanen Maƙerar Gandu. Ɗaya daga cikinsu akwai haɗa sola. Yanzu yanayi ya kama, harkar wuta ba ta isa ba. Za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun koyar da mutane da aka haɗa sola. Sannan kuma za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun samar da tsaro cikin wannan shiya tamu. Cikin waɗannan sana'o'i akwai gyaran wutar lantarki insha Allah. Haka kuma za mu koyar ma mata kitso, maza za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun koya musu aski, wannan matasa namu na Maƙerar Gandu. Haka ma mata za mu koya musu kwalliya insha Allah. Saboda haka Muna neman gudunmuwarku, al'ummar jama'a. Muna neman goyon bayanku da gudunmuwarku. Abu na wanda an na ci gaba da Maƙerar Gandu baki ɗaya. Don Allah muna ƙoƙari ku ba mu haɗin kai. Allah Ubangiji ba mu ikon aiwatar da waɗanda ƙudurruka na baki ɗaya. Assalamu alaikum. Abu na wanda dattijan da suka gabata, Alhaji Ɗan Illeda da su manyan dattijan na Maƙerar Gandu sun ka gabata suna yi. To duk sun kawo dattijan nan. Alhaji Abubakar Tinka ya ce ya ɗauka. Haraji yanzu shi na tafiya. Allah Ubangiji saka muka da alheri.
Manya-manyan baƙi, maza da mata, 'yan jarida, assalamu alaikum. Sanin kowa ne, Maƙerar Gandu Allah ya albarkace ta da mutane haziƙai. Don haka ya zama wajibi mu yi ma Allah godiya da abin da Allah ya huwace muna. Da farko ina son in ƙara yin ta'aziyya ga jama'anmu na rashin shugabanmu, yayanmu, Alhaji Muktar Abubakar Ɗan Tarasa, wanda Allah ya yi ma rasuwa yau kimanin kwana 38 kenan. Da yana raye, da tabbas shine gaba wajen yin wannan ɗawainiya. Allah ya yi mashi rahama. Maƙerar Gandu Allah ya albarkace mu da wani abu wanda za yi wuya ka samu inda Allah ya saukar da ijaba irin wannan. Na ɗai, Allah ya albarkace mu da gwamnan jiha. Idan aka ce gwamna, lokacin da ake yayin wasan sarauniya ma, in aka ce wannan gwamna ne akan wasa, to kana gani yadda mutane suke son su kusance shi. To mu da Allah zai ba mu, sai ya ba mu na jihar Kebbi gaba ɗaya. Alhamdulillah. Abu na biyu, Allah da ya tashi ikon shi sai ya ba mu matar gwamnan jihar Kebbi tana cikin Maƙerar Gandu. Na uku, zan tsallake wannan. To, alhamdulillahi, ya zama wajibi gare mu mu yi ma Allah godiya. Sannan duk abin da ya kamata wanda za mu yi domin ci gaban wannan anguwa, mu tabbatar da mun yi shi, kuma tsakani da Allah da kuma zuciya ɗaya. Sannan ina ƙara kira ga jama'a, ko yaushe in aka je taro nakan yi kira ga jama'a, irin yadda Allah ya albarkace mu da samun jajirtacce, haziki shugaba, gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ya zama wajibi babu abin da za mu ci gaba da yi mashi banda addu'a. Irin yadda yake ɗawainiya da mutanen jihar Kebbi da abubuwa na alheri tare da matar shi Hajiya Zainab Nasare, wanda na tabbatar da ba don wani uzuri ba ita ma za ta kasance nan tare da mu. So ya kamata mu ci gaba da yi musu addu'a ta Allah, yadda ya sa aka shiga wannan mulki lafiya, Allah ya kaddari a ƙare shi lafiya, ya gwada muna sun koma can sama Najeriya sun riƙa muna presidency. Alhamdulillahi, da yake ana cikin yanayin damana, ba zan so in yi ta dogon surutu ba. A yi hankuri da abin da zan basuwa. Zan ba wannan ƙungiya domin ta ci gaba da ɗaukan ɗawainiyar jama'a, zan ba su tallafi na naira miliyan 2. Sannan zan ba wannan ƙungiya mota domin ta ci gaba da gudanar da ayyukanta. Ina son wadda ta wakilci matar gwamna ta ba da wannan makulli ga shugaban wannan. Waɗanda suka shirya wannan taro da alhairinsa, mun gode. Allah ya sa a yi lafiya, a ƙare lafiya.
Garkuwa ya yi garkuwa tare da ku ba kunya. In ba haka
Wannan makulli ga muƙaddashiyar mata mai girma gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Zainab Nasare, domin ta gabatar da wannan makulli ga shugaban wannan ƙungiya ta Maƙerar Gandu Development Association.
Wannan rana tana cikin ranakun da farin ciki ya cika ni. Mutanen anguwa su tuna da jama'ar su waɗanda ba su da ƙarfi, su shirya da abin da za su taimaka musu na ci gaba, sannan a samu jigo jigo waɗanda ke tallafawa don a sauƙaƙa aiki. Gaskiya ban taɓa gani ba, kuma ina murna, kuma ina ma shi mai masu taimakawa fata alheri. Ga makullin mota nan da ya alkawari sauƙin aiki. Sannan ina fatan cewa mutane in an yi aiki, to a riƙa kulawa da shi. Aiki naku ne, ba wai a ce a'a ba na kowa ne ba. A kula da shi don aiki a ci amfani da gajiya.
Abin da nika son in sanar suwa nan wurin, ina wa mai girma kwamishinan kuɗi na jihar Kebbi da kuma dukkan 'yan asali na nan a Maƙerar Gandu, wanda yake ni ma ina cikinsu. Ni ma ɗan Maƙerar Gandu ne. A dan daman shi ɗa gida biyu yake, in bai gidan uba yana gidan uwa. To alhamdulillah, ni ma da Allah ya yi ni cikin 'yan Maƙerar Gandu. Mai girma shugaba kuma kwamishina na wannan jiha na kuɗi, abubuwan da ka yi sai dai a ce maka Allah ya saka maka da alheri. Wannan ayyukan kana yin su, ni na sani tun kafin ka zama kwamishinan kuɗi. Shi yasa kuma Allah ya kawo soyayya da buƙata mai yawa tsakaninka da mai girma gwamna, da aminci tsakaninka da iyalinku ku duka maza da mata, tsakaninka da mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, tun ba a kai haka ba. Wannan aminci ne kuma da riƙon amana shi yasa kun ka kai wannan lokacin tare. Kuma abin da kuke yi nan kai a Maƙerar Gandu, Allah ya saka maka da alheri. Shi kuma mai girma gwamna, irin abubuwan da ya ɗauko a jihar Kebbi, Allah shi ƙara kama mishi. Duk wanda ɗan jihar Kebbi, in dai mai jin jihar Kebbi ne a zuciyar shi, kuma mai fatan alheri ne ga zuciyar shi a jihar Kebbi, to yana alfahari da Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Kuma mu 'yan jihar Kebbi da duk wani wanda ke kishin jihar Kebbi, sai mu ƙara wa Allah godiya da ya ba mu Dr. Nasiru Kauran Gwandu zaman gwamnan jihar Kebbi. An jawo ni an ce in yi ɗan jawabi, to mai girma ya riga ya gama komi, amma duk da haka nan mai goma bai ƙi 11 ba. Wannan ƙungiyar a yi haƙuri, na ba da ɗan taimako ga motar ga da kwamishina ya basuwa na 200,000, a sa motar nan mai kuma a sa mata car wash a wanke. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Godiya muke a
Da ya kawo mu wannan babban rana, ranar da Her Excellency ta zo domin ta buɗe wannan babban ofis mai tarihi na ƙungiyar MADA. Mai girma jagoran jihar Kebbi yana yi muku murna da godiya bisa ga irin ƙoƙari da jajircewar da kuke yi domin ganin an samu nasara a cikin Maƙerar Gandu, Nasarawa, Birnin Kebbi Local Government da ma jihar Kebbi baki ɗaya. A jama'a, don Allah a gafarce ni, akwai ɗan takarar ciyaman na Birnin Kebbi Local Government kuma ciyaman na Birnin Kebbi Local Government na gobe in Allah ya so, Alhaji Ɗahiru na Yaya Ambursa.
Muna godiya ƙwarai da irin kulawa da kuke basuwa da kuma irin shawarwarin da kuke zuwa kuna ɗauka wajen jagoran siyasar jihar Kebbi domin cimma nasara ta wannan tafiya ta wannan babban ƙungiya mai albarka, mai alfarma, ƙungiya a MADA, Makerar Gandu Development Association. Muna godiya ƙwarai da gaske. Mun zo ne domin mu taya murna, mu taya ku farin ciki, mu taya junanmu mu ainihin asalin Makerar Gandu domin buɗe wannan ofis. Kuma jagoran siyasar jihar Kebbi ya ce a gaya muku ƙofarsa koyaushe a buɗe take idan kuka kwankwasa ba dare ba rana domin ci gaban Makerar Gandu, Birnin Kebbi Local Government da ma jihar Kebbi baki ɗaya. A wannan aikinsa ne, ya iya, ya saba. Tun shekaran jiya bisa ga yawo na ƙungiyoyi muke saboda yana ba da tallafi. Ya je Junju Fada ya ba su tallafin naira miliyan 4. Jiya kuma a ƙungiyar Kafan Ƙaura Association domin tallafi na ba matasa ya ba su naira miliyan 2 da mota. Wannan shine aikinsa, kuma yanzu na ya fara, yanzu na ya sa gaba. Ya ce a gaya muku kukan ku, ya ba ku naira miliyan 1 domin a ci gaba da gudanarwa cikin iyawan Allah. Sannan duk sanda kuke da buƙata ku same shi ko ku same mu, za mu gaya masa, kuma a koyaushe zai responding da ƙorafe-ƙorafen. Muna godiya ta musamman da Allah ba mu iko muka zo muka sauke da wannan nauyi.
Ga tallafi na musamman daga naira miliyan 1 na kadan daga Her Excellency zuwa ga wannan ƙungiyar ta MADA domin ci gaba da tallafin da ke bayarwa. Yanzu da kuma Her Excellency za ta yi wannan abin domin
Ta mu sha aljanna ci kuma sa in ta mu ta zo samu cikin imani. Muna godiya, Excellency. Yanzu ne sai jawabin godiya daga Nura Abdullahi.
Sarkin sarki ya sa abin da al'umma za su amfana da shi ne gaba ɗaya, kuma Allah ya cika muna dukkanin gurinmu na alkhairi baki ɗaya. A madadin wannan ƙungiya ta Makera Gandu Development Association, ni Vice Chairman Nura Abdullahi, muna isar da saƙon godiya ga dukkanin al'ummar jihar Kebbi, musamman tun daga uba jigo jagora Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu zuwa ga dukkanin cabinet ɗin shi da kuma matar gwamnan jihar Kebbi. Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya cika muku dukkanin gurin ku na alkhairi. Assalamu alaikum.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramammiya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zaƙaƙalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.